Barka da zuwa tashar Tsakar Gida.
Wacce ta ce matan aure sun fi karuwai gantali ta fashe da kuka bayan jama'a sun mata ca da tofin alatsi ne. Wannan 'yar TikTok ɗin da ta wallafa wani bidiyo take bayyana matan aure sun fi karuwai bin maza, wanda muka kawo muku labarin ta ajiya. Bayan raddin da Malam Abu Aisha ya yi mata, ta yi masa zagi irin nasu na 'yan tasha da tsinuwa da aibatawa kala-kala. Wanda hakan ya ƙara tunzura wasu daga cikin 'yan TikTok ɗin da masu kishin addini, inda aka dinga mai mata da martani da ƙara tsine mata. Wanda wasu na yi ne don fushin kalaman da ta yi, wasu ko sun fusata ne bayan jin ta zagi malam.
Kan durin bura ubansa. Amma matan aure nake, ni a kansu ma ne wannan fatawar.
Ai ke kika yi magana akan matan aure, inda ba dan akan matan aure kike yi ba, uban wa zai kula ki, uban wa zai saurare ki? Za mu gani ai, gashi nan ai.
Mugun abubuwa da matan aure suke aikata, wallahi azimu yanzu a garin Kano idan ba mata aure ta fi wacce ba ta da aure gantali ba, Allah ya tsine min albarka. Billahi azimu matan aure sun fi iskanci akan waɗanda ba su da aure.
Kin ce maza kika taba ba mata ba. Ku me yasa ku wawaye ne ku gabaki ɗaya ba ku da tunani? In dai ku ci abinci ko ƙoshi, in ban da iskanci da maganan batsa babu abin da kuke so ku yi a social media.
A cikin abin maza na taɓa, kuma ko da na taɓa maza ba tsine musu ne ba. Kowane tsinan ne sai ya dinga zagi na dan maciyin uwar ku, kisan kai na yi ko wani abin na yi.
Zan kika taba don uwarki, kai ba ni son yin zagi. Idan mazan kika taba, uban waye baki lasisin ki taba maza? Uban waye baki lasisin ki taba maza? Idan ma mazan ne, ballantana ma duka kika ji hada kika criticizing, wato kar a yi aure kenan damuwarki.
Mu muke billahi azimu maza ba sa gyara, maza kuma rankata kabba mu.
Ni na faɗa miki ai maza, tun da kika generalizing maza, to har da babanki. Wallahi kin yi sa'a na daina zagi. Wallahi da idan na fara mulmulo miki zagi da kin ji social media fita da kanki.
Namijin Kano. Ƙarya aka yi dan kutumar durin bura ubanka da kake tsine mun, tsinan ne la'anannen Allah, Allah ya dora maka masifar da ba za ka iya sauke ta.
Sai dai in babanki ne yake da wannan abin, shi ya dai in shi ne yake da sake-sake, yake da zuwa majalisa, ina ganin shi ne yake so kuwa wuya kawai mace.
Ba mata aure ta wacce ba ta da aure gantali ba. Ya Allah kai mana hisabi, ya Allah ga bawanka nan.
Ubangiji subhanahu Allah ya tsine miki albarka. Wannan kalma da kika faɗa, mu mun imani ba haka take. Muna magana da yawun dukkan wani mai imani wanda ya ji dacin maganar nan. Ubangiji Allah ya tsine miki albarka kamar wannan kalma da kika faɗa na yin hukunci akan mata na Kano, kika ce mafi yawan matan Kano.
wannan abin da kai a matsayin
Subhanallah, subhanallah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yar uwa, ke kika ja kanki wannan magana. Malam dai ta'aliki ya muke akan abin da kika faɗa, ke da kanki kika tsine ma kanki. Kika ce in har wallahi matan aure in har ba su fi 'yan mata yawon titi ba, Allah ya tsine miki. Ma'anan yawon titi karuwanci. Haka kika faɗa. To yanzu bari baki misali, ke da kanki zaki san cewa kanki kika tsine ma. Gidan karuwai nawa ne a Kano? A gidan karuwan nan kaf, wace matan aure kika gani ta je gidan karuwai ta zauna? In aka je an samu karuwa ce, amma ko matan aure da kaman wuya fa, da wuyan ma ba zai ma yiwu bane. To kafin ki samu matan aure ɗaya wanda aka ce yau ta aka ta zina, in kika je gidan karuwa nawa zaki samu? Dukkan sayan mata ne. Wata ta gudu sanadin auren dole, wata ta bar gida sanadin an mata faɗa, wata ta yi kaza ta yi duk haka suka gudu. To kin ga ke kika tsine ma kanki, ke kika tsine ma kanki, baki tauna maganan ba kika je hota.
In bar da tsiya da rainin wayo, da rainin wayo, da rainin aja waje. Matan TikTok nan kun raina wa mutane wayo, kun raina malaman mu. Ki zo ki fito ki dinga zagin malami kai tsaye, babu martaba. Zaki iya zagin ubanki? In zaki iya zagin ubanki sai ki sanar mana. Shagiya banza ma wukaciya. Kin faɗa mana baki faɗa ba ne? Ko baki ce wa mazan Kano tare tare ba, ko baki ce majoritin matan auren Kano ba suna yawon kwalta ba, ko baki faɗa ba? Sharri aka miki? Shagiya muna buƙatar jaka akuya. Fitar Allah gafara ware.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Human rights.
A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A baiwar Allah, na ga yanzu kin fara sassauta, kina kiran human right ta shigo miki ko? Kuma har kina cewa wani gidan jarida ne ko gwamnati yaushe ta ba da dama ma wani mai gidan jarida da zai zo ya zagi wata ko ya tsine mata.
Ai ke ko ba a tsine miki ba, ke tsinanniya ce ai. Eh. Ko kina tunanin waye baki dama ke ki ce mazan Kano gaba ɗaya lalatattu ne? Ko kina tunanin kina da 'yancin yin duk abin da kika ga dama ne kuma hukuma ta rabu da ke ko al'umma su rabu da ke? Ko an faɗa miki malamai suna zaune ne kawai su bar ka kayin abin da za ka, misali ka yi abin da ka ga dama kara zube, ba mai mayar maka da martani daidai da irin abin da ka yi? Ai ke ba a miki ba ma ai. Kuma mutanen da suka tsine miki ba shi kaɗai ba, har mu ma a ciki. Amma babban abin da za mu yi zuwa ƙarshe shine ki fito ne ki nemi yafiya na farko mazajen Kano, mutanen Kano da kika yi ta tsine musu, kina ce musu wai su ba maza ba ne, gara ma dabba talo-talo a kansu. Ki fito ki nemi yafiya kuma ki ta istighfari ko Allah zai yafe miki. Allah ya halittarsa ki ce gara talo-talo. Idan kin nemi yafiya ga al'umma, ga wanda kika ɓata musu, miliyoyin mutanen da kika ɓata musu rai ba iyaka. Wani in yayi bidiyo wannan kawai kika iya gani. Ina dubbanin mutanen da suka tsine miki, kuma kin san akwai bayin Allah a ciki. Wani ko bai ce Allah tsine miki ba ya ce amin, kai ko wani ransa ya ɓaci, wallahi sai kin ga ba daidai ba. Kullum kuna shiga social media, TikTok, kuna ganin kuna yin abin da kuka dama saboda ku kawai ku ba ku da mafaɗa. Ai in ba ki da mafaɗa, duniya wallahi sai ta iya da ke. Wannan da kike ganin kamar magana ne na simple magana na wannan tsinuwan, wallahi ɗaiɗaitewa za ki ta yi. Gara ma tun wuri, tun kina da dama ki fito ki ba da haƙuri. Wannan shawari ne. Jama'a su yafe miki, Allah ya yafe miki. Don Allah ba zai yafe miki hakkin wani ba. Sai kin fito, ba ki fito kina wani kumfan baki kina ta cewa wani human right, human right. An gaya miki sauran da kika ci musu zarafi su ba su da right ne? Sai dai kin yi abin da yanzu ya dame ki, jama'a sun sa ki a gaba, ki fito kina wani wannan. Ke wa baki daman ki sake tsine masa? Wa baki dama? Shi na da hujja, akwai dalilin tsine miki ma in dai da.
To Hajiya, yanzu ni mahaifiyata 'yar Kano ce. Yanzu kin ce duk akasarin matan da suke gidan miji sun fi matan waje iskanci. To malama, yanzu dan ni ina jahili, ina daƙiƙi, sai in ce maganan ki gaskiya ne? Wallahi tallahi ba zan taɓa ce maki gaskiya ne ba, saboda kin yi kuskure. Har duniya ta naɗe ba za ki haɗa kanki da wata matan auren ba. Ba darajan kuɗi ba, ba kiman kuɗi ba, ba arzikin kuɗi ba. Sannan wannan malamin da ya fito ya tsine maki, wallahi ba shi ya tsine maki ba. Ayoyin Alƙur'ani da hadisai ya bi ya bi ta kanki. Kuma wannan da kike gani wallahi sai dai Allah ya daɗa ƙara mai lafiya da wadata. Amma ke abin da kika yi baki kyauta ba. Wallahi baki kyauta ba. Kuma duk wani ɗa in dai ɗan sunna ne ba zai fito ya ce abin da kika yi gaskiya ba ne. Babu shi. Ki roƙi Allah ya yafe maki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ko Hafsatu kike ko wa kike? Yarinyar nan lalli haƙiƙa ta tabbata baki da tarbiyya. Wallahi wannan da kike kina zagi kina cewa Allah ya tsine mai. Zan miki rantsuwa da Allah insha Allah bi iznillahi tun daga ubanki har kakanki ba wani ɗa familin ku a zuri'arku wanda yake da iliminsa. Wanda yake da iliminsa da karatunsa. Ke in ba kina fasika fajira ba, ta yi an kai ki yi mu'amala da mazan Kano har ki san cewa ba su da ƙarfi mazakuta? In ba kina fasika fajira ba, ya haramun an ciyar da ke da haramun. Zan miki rantsuwa da Allah in Allah da mahaifin nan ki da haramun suka gina ki. Wallahi insha Allah ko da kofin shayi ne kin sha haramun. Amma ke ce zaki fito kina zagin irin wannan. Malam, don Allah in ka ga saƙon nan na farko dai don Allah muna roƙonka don Allah ka mata haƙuri. Saboda ita ba ta da hankali, ba ta da tarbiyya, ba ta da zuri'a mai kyau. Allah ya shirye ki in ke mai shirya ce, kuma Allah ya shirye zuri'a ku gabaki ɗayanta in masu shirya ne, in kuma ba masu shirya ba ne kuma Allah ya mana maganin ire-iren ku gurɓatattun mata masu generalizing ɗin mutane gaba ɗaya a jiha irin ta Kano mai albarka. Allah ya isa muna gare ki. Duk da ni ba ɗan Kano ba ne, dole sai na yi magana a kanki. Fasika, fajira, Mummuna, ƙazama,
Hanyar da ta yi maka zagin rashin mutunci, wallahi malam, bai kamata a ƙyale ta ba. Dan zatin Allah a ɗauki mataki, kada zukatanmu su kama da wuta. Ya kamata ka ɗauki mataki ko mu mu ɗau. Ta ina karuwai za su samu dama su fara haske zage mana malamanmu? Karuwai ƙasƙantattu a duniya, ƙasƙantattu a lahira, wulaƙantattun mutane, a ce su za su zage mana malamai. Don girma Allah malam, a ɗauki mataki. Idan ba ku ɗauki mataki ba, mu waɗanda muke kishin malamanmu, musamman malamanmu na suna, wallahi za mu ɗauki mugun mataki kanta. Yar iska, fasika, mazinaci. Na yaron wanda ya zazzage ta ya ce mata shegiya, yar iska, fasika, akuya, ya faranta min rai, sannan ma na share hawaye na. To alhamdulillahi, shi ma wannan yaron wanda ya mata nasiha, maganar da ya faɗi gaskiya ce. Allah ka shiryar da musulmi masu shiryuwa cikinsu, Allah ka shiryar da su, wayanda ba su shiryuwa Allah ka yi mana maganin su. Ka.
Sai dai daga bisani, jin yadda kowa ke ba da rashin gaskiya da ƙara tsine mata, ta fito ta nemi afuwa da haƙurƙurtar da al'umma. A cewar ta ba a fahimci kalamanta ba ne, malamin ne ya mai da magana haka. Wanda kuma dai da Hausa ta yi maganar ta, kuma kowa yana jin Hausan nan. Daga ita har malamin da masu sauraro. Sai dai kawai wala Allah tana neman mafaka ne ganin kowa ya tabbatar da ita a rashin gaskiya.
Dan Allah da manzansa, don Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ina son in ci tabarrakin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah subhanahu wa ta'ala, idan za ka roƙe shi abu da babban ƙoƙo, ka roƙe shi kai tawassali da sunayen Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina gaggawan biya maka buƙatunka, kana cin wannan tabarrakin. Mu ma ɗan adam muna son mu yi amfani da wannan koyin. Don Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina neman tuba a gare ku. Dan la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ina neman tuba a gare ku. Ban yi wani abu don in ciwa wani mutunci ba, ban yi wani abu don in tozarta wa wani ba. Juya min bayanai na aka yi, canza min lafaza na aka yi, murɗa min zance na aka yi. Wallahi, wallahi, wallahi so uku na faɗa. Ba haka nake nufi ba. Ban faɗi wani abu don in ci zarafin wani ba. Juya min magana ta aka yi. Dan Allah dan annabi ku yafe min abin da na yi muku. In na yi muku laifi, na ɗauka na yi laifi, amma ina neman tuba a gare ku. Allah ma muna yi masa laifi, mu nemi tuba a gare shi kuma ya yafe mana. Duk abin da ka aikata wa Ubangiji, in dai ba shirka ka aikata ba, ko wani abu, ko shirka ka aikata, in dai har ka tuba, Allah yana yafe maka. In dai har ka tuba kafin ka koma gare shi. Ina neman gafara gare ku. Ina neman gafara gare ku. Ku tsaya ku wa abin nan ba kyakkyawan zato. Ba addini na taɓa ba, ban ci zarafin wasu 'ya'ya mata ba, canza min zance na ya kai. Dan Allah dan annabi masu ilimi su shigo wannan abin. Dan Allah dan annabi. Wannan suka san suna ƙaunar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, su tsaya su fassara wannan lamarin, su tsaya su fayyace wa mutane wannan abin yadda yake. Ba haka nake nufi ba. Ban yi wani abu don in ci zarafin wani ba. Hasali ma ni da rabi da gaskiya ta a ciki, rabi kuma da wasa na a ciki. Ban ci zarafin wani a ciki ba. Dan Allah da manzansa ina neman gafarar ku. Ku bar wannan maganar yadda take. Ku daina yawan tsine min albarka, kuna yawan yin wannan abu. Duk da dai wancan bawan Allah shi ya janyo min wannan abun da ake mini. Amma fa duk abin da ka wa dan wani, kai ma fa sai an wana ka. Kuma za mu tsaya ranar shaida, za mu tsaya ranar tsayuwa. Allah kuma ya gani, Allah ba azalimin bawansa ba. Tun da wannan abin ya faru, gabaki ɗaya na rasa me yake min daɗi. Dan Allah dan annabi duk wannan abu ya faru a gare shi, ku dinga mai kyakkyawan zato, in dai ba addini ya taɓa ba, ko ya ci zarafin wani ba, ko zarafin wani ya ci mutum, ko kama shi ko hukunta shi, ai akwai hukuma. Me yasa aka naɗa hukuma? Me yasa? Why? Za ka zo ku dinga zagi na akan abin da ba shi ne ke nufi ba. Dan Allah ku misalta wannan abun, in ka aikata wannan abun, Za ka so a yi maka haka? Ɗaya kenan. Ni ban ce ban fi ƙarfin hukuma ba. Na yi ba daidai ba a hukunta ni. Ba haka nake nufi ba wallahi. Ku bibiye zance na, akwai masu ilimi a cikin wannan zancen. Ya yaɗa abin da ba shi nake nufi ba. Wanda ba su fahimci abin ba su kuma sun je sun daɗa yaɗa abin da ba hakan ba ne. Wallahi, wallahi ban san cewa shi malami ba ne. Yanayin lafazan da ya fito ban taɓa jin malamin da ya yi wannan lafazan da ya fito ba. Ina malamanmu? Haka kuke yi? Ba haka kuke yi ba. Ba haka kuke kawo mutum kuna tsine mai ba. Idan da kuna tsine wa mutum kuna tasa shi a gaba ba za a shiryu ba. Kuma ku tabbatar da cewa in ba ku haifa ba za ku haifa. Duniyar nan akwai wanda har yanzu akwai lokacinsa a gaba. Idan ka aikata abu, a ja ka ai maka hukunci, in na hukuntawa ne, in na shawara ne a baka shawara. Dan Allah, dan Annabi, dan Allah da manzansa, ina son in ci tabarrakin Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kar ku dubi domin ni, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam nake son ku. Ina son in ci darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ku bar maganan nan, Allah shi zai mana hisabi, dan ni ba haka nake nufi ba. Allah ya ga zuciyata, Allah ya san me nake nufi. Allah ya ga zuciyata, ya san me nake nufi. A bar shi ma na yi kuskure, na ɗauka na yi kuskure. A ja ni a min nasiha, in na hukunci ne a hukunta ni. Amma dan Allah dan Annabi, in ƙanwarka ce ta aikata ba daidai ba, ko da kisan kai ta yi, za ka bi unguwa layi layi kana tsine mata, sai dai ka kama hannunta ka kai ta gun hukuma. Sai dai ka rufe maganar, ƙarshe ba ka ce za ka ɓoye ta. Idan ƙanwarka ce ta aikata haka, a matsayin shi na malami, malami ya fito ya aikata wannan abun. Wallahi yanzu ina tunanin wai shin malamin ne kuwa? Ban fi ƙarfin hukunci ba, ya tasa ni duk abin da zai mun, ban fi ƙarfin wannan ba, tunda shi malami ne, amma tsinuwa. Sannan ku yi wa kanku babban tunani. Akwai mai ilimin da jahili ne baya amfani da iliminsa. Akwai jahilin kuma da za ku gan shi tamkar mai ilimi. Dan Allah dan Annabi, ina neman gafaran ku, ban yi wani abu da niyyar ciwo wani mutunci ba. Ku tsaya ku yi min babban fahimta, ku yi min babban kyakkyawan tsammani da kyakkyawan zato. Ina muku tambaya guda ɗaya don Allah. Tambayar da nake ci gaba da yi a gare ku. Wancan mutumin shi ya je ya haɗa abin da ba shi nake nufi ba. A ji a saurari maganganu na, ba haka nake nufi ba. Hasali ma ina bakin 'ya'ya mata ne. Ina tare wa 'ya'ya mata matsalar da suke shiga ne. Ina malamanmu? Ina malamanmu? Ina masu ilimi? Da sanin ya kamata, da sanin cewa ba wanda ya fi ƙarfin ibtila'i ya same shi. Idan ba a gyara, ba za a taɓa ganin daidai ba. Da na yi laifi, a bar shi na yi laifi. Ya ja ni ya min nasiha. Ya ja ni hukunci ne a hukunta ni. Ya ja ya ɗora ni a media, ya gama tsine min albarka. Tambaya ɗaya da zan yi shi wannan malami. Ba wanda ya fi ƙarfin ɓanna, ba wanda ya fi ƙarfin ibtila'i ya faru a gare shi. Da ni da na aikata wannan abun ban kira wani na tsine mai ba. Ban zo na taɓa addinin musulunci ba. Ya kamata ya min kyakkyawan tsammani, ba haka nake nufi ba wallahi. Na rantse da wannan ya halicce ni, ba haka nake nufi ba. Ban taɓa yaya mata ba. Ya canza min magana ne, ya juya min magana ne. Ba haka nake nufi ba. Yanzu shi a matsayin shi an ce malami ne, ni ban san shi ba ma, ban san cewa malami ba ne. A tunanina ne wa 'ya'yan malaman mu kyakkyawan zato, ban taɓa jin sun tsine wani ɗan adam ba. Malam Gadon Ƙaya yana fitowa yana wa'azi, ban taɓa jin ya tsine wani ba. Malam Daurawa yana wa'azi har zagin su ake yi, ban taɓa jin sun zo sun tsine wani ne ya zage su ba. Akwai wacce ta zagi Malam Daurawa, fitowa ya yi mata kyakkyawan zato, ya yi addu'a Allah ya shirya ta. A ja ni a hukunta ni laifi na yi.
Ya bi ya tsine min. Yanzu idan 'yarsa ce ta yi laifin nan, don Allah don Annabi, wannan hukuncin zai mata ko kojanta zai yi ya mata faɗa ko ya mata duka? Don Allah idan ƙanwar ku ce ko 'yar ku ce wannan abin da ya faru, ya haɗa za ku duniya ta gani ko rufe abin za ku yi?